Ga ɗan buzu.
Hello, Pastor.
Hello.
Yanzu ake bani labarin wasu mutane a nan garin Mina. Wai wannan mai sunan shi gwamnan Kano, Abba Yusuf ko? Wai da aka maida, an yi shari'a, yanzu an maida mai kujerarsa. Wasu wai duk wanda ya kira su kiran waya fa, wai sai tura mai kiredi na 5,000, wai murna da an maida Abba. Yanzu ka tambaye shi, wannan kiredin da kake tura mutane 5,000 biyar da amma an ma kai haka, in bai kai haka ba, saboda Allah kai gaya mana, saboda kai, saboda Abba. Abba na da wuta aljanna fa, mi Abba zai maka? Kai saki Abba, kama Allah. Duk abin da ka yi akan wannan kujera ta Abba, an maida mai kujera ta yasa kake murna, kake tura mutane kuɗaɗe ko kaci ko wani abu da ka ba da haka, wallahi aikin banza kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Da kai da wanda ya je ya sai abinci aje gaban gumki, duk wasu ɗaya. Baka ba Allah ba. To kaga maganar da nake kenan, a siyasar demokuraɗi kawai tana sa wani hibarbar Allah cikin kankanin lokaci. Ita ma fitina ce, wallahi demokuraɗi fitina ce. Malamai nawa a ƙasar nan suka haukace, suka bar Allah? Shugabannin ƙungiyoyi nawa ne suka bar Allah akan demokuraɗiyya? Kana kashe kankan wani ɗan siyasa wanda ba ma Allah yake nihi ba da siyasarsa. To ka duba gani fa, akan aikin banza.
Ga ɗan buzu.